'Yar jami'a, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabbansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'yar jami'a, littafi na biyar. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne da inda haka suka zauna gidan, ba shi ya koma gida ba sai can bayan ƙarfe 10. Ko da ya koma, watsa ruwa kawai ya yi tare da jero na filfilunsa na dare, sannan ya samu ya haye makwancinsa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko. Ta ɓangaren Beauty kuwa, ranar tun komawa ta gida ta ƙi ta nuna, ta kulle kanta, haka ta wuni a cikin ɗaki. Tun abin bai dami Umma ba har ya kai ga ya fara, don san Beauty ba ta fiye jimawa haka a ɗaki ba, ko da kuwa ba za ta fito falo ba to za ta zauna. Amma dai takan leƙo time to time, saɓanin yau. Sai gashi ko da Umma ta je ta tambaye ta ma, sai ta nuna mata ma babu komai. Da misalin ƙarfe 8 Dadi ya shigo gida, sashin sa ya wuce inda ya iske Umma tsaye riƙe da garwashi na turaren wuta tana turara falo. Wani ajiyan zuciya Dadi ya saki sakamakon wani daddaɗan kamshi da ya doki hancinsa. Cike da murmushi Umma ta nufo shi tana mai ajiye garwashin gefe guda. Rungume juna suka yi na ɗan tsawon lokaci, wanda hakan ya nuna tsantsar kulawa da missing na junansu da suka yi, wanda har Umma ce ta shigo janye jikin a hankali ta tare da amsan jakan da ke ɗauke a hannunsa. Sannu da dawowa da yauwa Umman Beauty. Ya kula da gida da kuma kanki, hope dai baki wahalar min da jikin nan naki sosai ba. Dadi ya faɗa haka idansa ƙuru-ƙuru bisa na haba da kai ma ka san ba yadda za a yi na wahalar maka da jikin nan nawa da yawa. Za ka dai same shi yau fiye ma da kullum. Allah Umman Beauty, cewar Dadi yana washe baki tamkar wani tso tso tso. Sosai ma kuwa. Sai dai fa wani hanzari ba gudu ba. Yau na kasa gane kan yarinyar can, tun dawowar ta a makaranta take ɗaki. What? Amma kuma kika ce min gida lafiya. Yo ba gwara ma gidan ya hargitse ba da ɓacin ran gudaliyata. Bari na je na ji me ke damunta. Cikin matsanancin damuwa da ya riski Dadi lokaci ɗaya, haka ya nufi sashin Beauty. Knocking. Yes, Daddy, come in. Beauty da ke kwance can saman gado ta juya ma ƙofa baya ta yi magana, sanin cewa Dadi ne kaɗai ke mata irin wannan knocking ɗin. Bude kofan ya yi haɗe da kiran sunanta yana mai ƙarasowa cikin ɗakin. Ƙaramin teddy nata da ke maƙale a jikinta ta janyo game da wurga ma Dadi. Shi kan kamar yadda ta saba in tana matsanancin fushi irin wanda ta ce, "Please Daddy, go away, ni ba na son ganin kowa yanzu, just go." Ta yi magana ne tana tura baki waje. Bai biye mata ba, ya haye gadon dab da ita ya zauna tare da sakalo hannuwanta cikin nashi, ya juyo da fuskanta gare shi, murya ciki ciki Dadi ke tambayan Beauty. "Beauty na, waye ya bata miki rai? Ki gaya min ko waye shi. And I promise you cewa zan yi dealing nashi, zan yi dealing nashi ko waye shi. Please, my one and only one, please ki faɗa min, kin ji ko? Kin san dan iya." Lura da yadda Daɗin ya damu sosai da halin da take ciki da yadda ma Daɗin ke faɗin zai dealing ma duk wanda ya sata, ta ɗansa kiran nata kaɗan ta shiga magana uwa tana raɗa ma Dadi, wani lecturer ne baya son ci gabanta a school ɗin. Nan duk da ya fi ta bi ta dinga faɗa masa da ƙarya da gaskiya. Wai ya dame ni yau fa, har ikirari yake wai sai ya kore ni don kawai dai na samu result mai kyau. So shine nake so Dadi ka saka a kore shi kafin ma shi ya aiwatar da nashi a kaina. Jim Dadi yayi a fari da jin batun na Beauty ta zo mai da shi, yana tunanin hanyar da zai magance damuwar nata. "Beauty, me ne haɗin ki da wani malami ma a makaranta? Kin san fa duk wani abu da zai janyo na samu nakasu a harkar kasuwanci na, Beauty, bana so. Bana so in ji kina rigima da wasu, don duk wanda ya san cewa ke ‘yata ce zai so ku yi kyakkyawar mu'amala ba mummuna ba. Inda son samu ne ma har ki gama karatunki ma ba wanda zai san ki in ba 'yan ajinku ba. Su ma ɗin sai dan ya zama dole ne, amma yanzu ni na je na saka a kori wani, ai sai a watsawa Ai sai a watsa a kafafen yaɗa labarai, wanda hakan ba ƙaramin zubar min da kima zai yi ba. Please Beauty, daddyn ki na baki haƙuri da ki bar maganar nan, tunda kin ce kin yi nasara a jarabawar ki. Wataƙila abu kika mai ba daidai ba, kawai dai ki bashi haƙuri duk ran da kuka haɗu, kuma ki fita a harkarsa, kin ji? Kin san fa ba na so umman ki ta fahimci wani abu, so nake ki bata mamaki duk da tana ganin ba za ki iya karatun nan ba. Ki taimaka mu bata mamaki, kin ji? Ki fita da flying colors, sai mu haɗa wani gagarumin shagali ko? Ko ya kika ce, Beauty? Fuska ba yabo ba fallasa Beauty ke bin Daddy da kallo, duk da hakan da ya faɗa san bai yi mata ba, to ya ma za ta yi kamar ita a ce ba wanda zai santa sai mate ɗinsu, ashe ma bata cika 'yar jami'ar ba. Banda cincirindon malamai gogaggu da Beauty ke harka da su. Dariyan yaƙe ta sakar mai tare da langwabar da kai a jikinsa, ta lafe ta ce, "Ok Daddy na, na ji, ba komai, zan fita a harkarsa, amma kai ka masa magana, ba zan je na bashi haƙuri ba ni kan, but believe me, duk ran da ya ƙara shiga harkata sai ka ɗau fansa Daddy, ka ji? Daddy, promise me mana." Ka yi shiru kuma. Sanin rigima irin na Beauty, dole Daddy ya amsa mata da yes. Da haka dai ya kamo hannunta suna ta hira abinsu, duk da dai Beauty ta gama ƙudurta abin da abin wata hanyar za ta bi don ganin ta musguna ma Samir. Don haka suka sauko dining inda Umman ta gama jera kayan abinci, nan suka zauna don cin dinner. Sosai Beauty ke cin abincin don wata irin matsanancin yunwa da ta wuni da ita. Nan Umma ta same su, ita ma ta yi joining ɗinsu. Bayan sun gama ne Daddy ya ƙara janyo hannun Beauty falo inda suka yi ta kallo suna hira. Ala dole Daddy na so ya ga ya kawar ma Beauty da damuwarta. Ƙarar hon na shigowar mota suka ji, Daddy ne ya ce, "To ga ɗan albarkan nan ya dawo." Kai da ka san shi ba? A cewar a ce yaro tun zuwan shi gidan nan ban taɓa saka shi a idona ba, ko tunanin ya zo ya gaishe ni ma bai yi ba, cewar Mummy tana kallon Daddy. Beauty ko kamar jira take nan ta soma, "Ai wallahi Umma, shi yasa ma ni tun farko na ce ban yadda kowa ya zo mana gidan nan ba, don duk ba sa da tarbiyya. Daddy yana cewa sai ya zo." Hannu Daddy ya kai ga bakinta ya saurin tsayar da ita a magana yana cewa, "Kai Beauty, kin manta ke kika ce min kin yarda ya zo amma ba kya son ganin sa a harabar gidan nan? Shine fa na yi masa iyaka da cikin gida don kar ya zo ma ya damar min ke." Dariya sosai kake gani ɗauke saman fuskan Beauty. "Sorry Daddy, ka ga na mamanta. Gaskiya Daddy na, ka ƙara tabbatarwa kana so na fiye da tunanina. Me too, love you, Daddy." Peck ta kai masa a kumatu. Nan suka hau dariya na jin daɗi abinsu. Nan da nan Beauty ta shiga yi ma surutai kala-kala. Wani abun ma duk shirme, kamar ma ba wacce ta mallaki hankalin kanta ba. Tamkar irin yara 'yan shekara 7 7 kamar ni kenan. Miƙewa Umma ta yi don takaicin yadda suka mai da ita gefe guda suka watsar suna ta hirarsu. Duk abin duniya ya biya ishe ta, wai uba da ‘yarta sun bi sun mijinta da ‘yarta sun bi sun juya mata baya, in dai tana nan yarinyar shi kenan. ‘Yar cikinta fa ba dole ma ta nufi sama abinta ba, ta bar su a falon su cinye duk abin da za su cinye. Ba ita ta shiga ɗaki ba Beauty sai wajen ƙarfe 12. Haka ta watsa ruwa tare da hayewa gado. Waita ta janyo ta shiga laluban numbers na wasu daga cikin lecturers ɗin abokan harkarta. A inda duk wanda ta kai ma batu na korar Samir daga aiki sai a nuna mata gazawar hakan, wasu kuma su nuna mata yiwuwar hakan ma in dai har za ta kai musu ziyara a wajen haɗuwarsu. Dole take amsa musu da eh, tun da bata da wani buri wanda ya wuce ta ga ta kori Samir daga jami'a kafin shi yayi kamar yadda ya furta mata. Yau take Litinin, wanda ya daidai da dawowar ɗalibai daga hutun sati 2 da aka basu na gama zangon karatu na farko, wato first semester. Kowa ka gan shi cikin shirin sa tsaf na komawa karatu, wasu fuskoki na sheƙi na samun nasara a jarabawa, baya wasu kuma akasin haka ne, suna zaune suna kuka na rashin samun nasara a jarabawa wanda za su maimaita shekara. Zaune take a bakin wata theater room da ke takarda a hannu tana yamutsa fuska. Zizi ta ɗago kai ta dube ta. "Wai Beauty, lafiya na ga dukkin bikin wani haɗa fuska?" Banzan kallo mai cike da jin zafin tambayar Beauty ke kallo da shi, can kuma ta kai ajiyar lumfashi tana faɗin, "Ai dama ke ba za ki ga komai ba, amma fa ki kalli timetable ɗin nan har da faɗin, ai dama ke ba za ki ga komai ba, amma fa ki kalli timetable ɗin nan fa har da statistic, bayan kin san ba na son harkan calculation. Ni wallahi duk na ji karatun ma ya fita a kaina." Baki Zizi ta buɗe cike da mamaki, to Da har ma wani karatu ma Beauty ke yi a haka. A zahiri kuwa ta ce, "Haba Beauty, ke da jami'a ke a hannunki, ai ba ke ba. Har ni zan so A1, ko ya kika ce? Kawai dai first lecture ɗin za mu shiga, da haka za mu gane waye zai ɗauke mu, in mai zafin kai ne na barki da shi, in kuwa ruwa ne ki watso min numban shi kawai." Tabbas Beauty na matuƙar jin daɗin yadda Zizi ke yawan yabonta haka. Suna cikin haka suka ji sallama an sakar musu cikin wata siririyar murya. Yi suka yi uwa ba su ji ba, haka aka ƙara rangada sallamar cikin kasalanci. Zizi ta ɗago kai tana kallonta. Matashiyar yarinya ce, kana ganin ta kaga kamilar mace mai cike da addini, ba sai an gaya maka ba. Don sanye take da atamfa ɗinkin riga da siket, ga doguwar hijabi har ƙasa, sannan ƙafafuwan nan nata an suturce su da safa. "Sannunku," matashiyar ta faɗa. "Yauwa, me ke faruwa kika zo saman kanmu kika yi mana wani inuwa kamar wata icce?" Zizi kenan tana magana tana wani taunar cingam tamkar wata karuwa. Cikin halin ko in kula matashiyar ta saki wani ƙaramin ajiyan zuciya ta ce, "Eh, dama na ga kamar kusan class ɗinmu ɗaya, kuma na ga yawancin duk ba a da timetable, shine na ce to bari na tambaye ku." Ɗagowa ta yi cikin sauri Beauty daga jinginar da ta yi da kujera, ta ɗago kai a karo na farko tana duban ta kai mai cike da cin. "Time me? Timetable? Iye, kaga director. Kai, ko ma dai in ce rector. Saboda ga sa'anninki ko? Duk faɗin makarantar nan baki ga marainiyar wayonki cikin sanyin safiyar nan ba sai mu ko? Ba ku san ku yaƙin nema sai an yi yaƙin nema a samu photocopy. To ga timetable ɗin a hannuna. Zo ki karɓa." Cikin faɗa-faɗa Beauty ke magana tana gyaɗa kai da ƙafa. Jin yadda Beauty ke magana ya sa matashiyar ƙara sanyaya murya ta ce, "Ki haƙuri, ni ba faɗa na zo yi ba." Ƙoƙarin juyawa ta shiga yi don barin wajen, don ta san tsayuwarta kan iya haifar da wani abu. Wani dogon tsaki Zizi ta saki a gurin tare da ƙara ƙare ma wannan matashiyar kallo ta baya. "Dube ta kucakar banza, ko an gaya miki nan tsangaya ce ko zauren wa'azi da zaki wani zumbulo mana hijabi luwu?" Sai kuma ta katse magana sakamakon wata muguwar dariya da ta ji ta kubce wa Beauty. Ai da sauri ta ɗago tana tambayar, "Lafiya dai?" Sai da ta yi dariya mai isa ta Beauty sannan ta waigo tana nuna ta da hannu cike da mamaki. "Dallacin kin ganki, wai har kura ce za ta ce wa kare maye. Ko ke ma ba hakan kike tawowa daga gida ba? Ki shigo mana jami'a uwa matar malam, sai an zo a bi lungu a canza." Sai kuma ta ƙara tuntsurewa da dariya tana faɗin, "Gaskiya duk ranar da na ganki cikin kayan zafin can dole ne na jaki mi selfie wallahi." Yadda take dariya abin ya matuƙar ba wa Zizi haushi. Wannan ma ai cin fuska ne. Cikin fushi ta miƙe, wanda tuni Beauty ta riko hannunta nan ta shiga bata haƙuri. Zama ta koma ta yi fuska ba yabo ba fallasa take faɗin, "Okay, komai ya wuce, yanzu ina kika yi?" Ya motsa fuska Beauty ta ɗanyi kafin ta saki ta ce, "Gida zan wuce, dama kin ga abin da ya shigo da ni." Ta nuna timetable. "Yanzu haka kuma zan fita a school, sai dai hanzari ba gudu ba. Yanzu ma na koma gida Umma tana hau jiro min tambayoyi, na dawo da wuri. Kai duniya, wannan wace irin uwa ce?" Dafe kai Beauty ta yi cike da damuwa kafin nan ta nisa ta ce, "Anyway Daddy ai na san bai fita ba tunda yanzu ƙarfe 9 bai yi ba. Bari dai na yi sauri na koma na samu mai kare min tunda Daddy na nan." Zumbur Beauty ta miƙe haɗe da saƙale jakanta a wuya, ta juyo ta kalli Zizi ta ce, "Kin gane? Zan wuce, sai mun yi waya." A haka suka rabu, Beauty ta shige mota ta fice a jami'ar ta nufi gida. Da isa ta gida, a haraba ta tadda motar Daddy Ali direba na wanke masa. Cike da murna ta ƙaraso cikin falo. Ta doso kai tsaye tana shirin buɗe labule ta ji an buɗe. Cikin hanzari ta ja da baya ta tsaya. Umma ce ta fara fitowa riƙe da briefcase ɗin Daddy na biye da ita. "Hajara, lafiya kika dawo gida yanzu? Ko kin yi mantuwa ne?" Cewar Umma tana duban ta fuska haɗe. Dama tabbas ta san haka zai iya faruwa Beauty, don haka ta yi saurin kau da idonta ga Daddy inda ta yi nare-nare da su. Gyaran murya Daddy ya saki tare da kamo hannun Umma kaɗan ya ja da alaman ta sauke idonta haka daga kallon da take wurgawa Beauty da shi. Burus Umma ta yi tamkar ma bata ji shi ba, inda ma ta sake jefa mata tambaya. "Da ke fa nake, kika yi min shiru ko?" Ganin yadda Umman yanayin ta yi bai sauya ya baiwa Beauty damar daurewa.
Ta ɗaure murya cike da sarƙewa ta ce, "Dama yau ba lectures, babu lectures sai gobe bayan mun je ne monitor ya sanar." Ba don umman ta yarda da zancen Beauty ba, amma dole ya sa ta share ta, lura da sauyawar fuskar Daddy. Beauty na, Beauty tana tafiya, Beauty na, tafiya ce fa ta kama ni yanzu haka. Bayan fitar ki ɗazu gwamna ya sanar da ni wani taro za mu je a Germany na harkar farfaɗowar tattalin arzikin kasuwanci. Ya kuma nemi a adana shirye-shirye, mu nemi mu yi shirye-shirye mu je tare. Yanzu haka jakata na mota, zan wuce. Yan. Kuka Beauty ta saki, tuni ta shiga buga kafa tana wani irin langwabar da kai da hannu, ta hau magana a shagwabe. Yanzu da ban dawo ba Daddy, haka Daddy zaka tafi ban sani ba? To Allah ne ma ka tsaya na haɗo kayana kawai mu tafi tare. Yunkurawa ta yi da niyyar shiga ciki, Daddy cikin sauri har yana tuntuɓe da lalube ya biyo bayan ta yana kiran sunanta. Ya ilahi, me zan gani haka? Allahu qadirun Allah man ya sha'u. Ita abun ma dariya bai wa Umma yadda Daddy ke biye ma Beauty uwa wani raƙumi da akala. Ganin da gaske sun haye sama sun bar ta tsaye bakin ƙofa yasa ta dawo ciki ta nemi kujera ta zauna tana faɗin, ku yi ku gama kwa iske ni anan, ba inda zan bi ku na tadda takaici. Beauty kan bata zame ko ina ba sai gaban wardrobe ta dinga jido kaya. Hannunta Daddy yayi ya kama inda ya fincike da ƙarfinta tana murguɗe baki ta ce, ni Allah kar ka ce min wani abu sai na bi ka, baran zauna ne kaɗai sai Umma ta daga ni sai Umma a gida ba, na san ba faɗa kawai za ta tsaya ba, wata rana duka na za ta yi. Cike da tashin hankali Daddy a karo na biyu ya ƙara kai ma hannun Beauty riko, ya riƙo ta sosai. Murya can ƙasa uwa mai shirin kuka ta shiga bata baki. Beauty na, ki haƙuri, ki ban kar ki bi ni. Ki bar ni na tafi ne kaɗai, kin san fa wannan ba personal tafiya bane balle na ce za ni da ke, kuma duka duka fa ba zan wuce one week ba. Batun ummanki kuma, tunda na ji maganar tafiyar nan na ja mata kunne sosai akan kar ta takura min ke, kin ji ko? Ki daina damuwa in dai wannan ne. Da alaman yarda da maganganun Daddy, Beauty ta gyaɗa kai ta ce, are you sure Daddy? Ka yi mata faɗa sosai? Yes my daughter, believe me, na yi mata sosai. Yanzu dai gaya min me kike so na baki kafin na wuce. Abun nema ne ya samu ga Beauty. Washe baki tuni ta shiga yi, ainan ta fara zayyano bukatunta wanda duk ba su wuce kayan sakawa ba. Nan dai Daddy ya lalubo kuɗi mili guda ya aje mata, wanda ita kanta sai da kuɗin ya firgita ta don bata taɓa ganin Daddy ya bata kuɗi masu yawa haka ba. Wani wawan hugging ta kai ma Daddy cike da jin daɗi tana faɗin, thank you my amazing Daddy, yanzu kam zan ce maka safe journey. Dariya sosai suke abinsu. Nan dai aka yi sallama, Daddy ya fita ya nufi falo, nan ma dai jan kunne sosai ya ƙara ma Umma kafin ta ƙara shi ta raka shi har mota suka yi sallama cikin alhini da nuna tsantsar missing ma juna. A haka dai har suka yi bankwana, Ali direba ya tada mota sai government house na cikin garin da muke a karatun. Kai, wannan iyayen fa suna fa soyayya fa. Asalin ɗayan soyayyan ne, asalin soyayyan da ta soyayyan kar na jajjaju'o ma kaina magana, bar in yi shiru. Saura kuma na gani a comment section kun ce wani abu. Ko da yake akwai yara yara su Fatima suna ji. Zaliya kan na san ta yi bacci ma. Kai, ‘yar jami'a kenan, littafin Hauwa Jidda wanda ne Sadiq namiji wannan ke karanto muku. Amma kun san hanyar Maiduguri? Maiduguri, Najeriya? Ba fa 'yan America nake magana ba ko Jamus ko kuma 'yan Saudiya. Ina magana da garin Kanurai ne. Kai rabi ne fa garin su fa. Kar ku ce duka ne. Borno ba rabi ne nasu. Rabi na Shuwa ne. Rabi kuma na Babur. Rabi kuma na Fulani. Kai duka kuma rabi rabi, ka ji ne da shirmin lissafi. Kwata ne nake son ce, kwata kwata. Kun san ba jin Hausa suke ba, balantana ba su san yanzu ne me nake faɗa ba, kar ma ku je ku musu gulma kuma. Rabi ne dai nasu. Yau wato a hanyar garin nake yanzu nake karanta muku wannan labarin. Yanzu haka ma in kika ce ƙarya ne kuma ki fito da ki kalle ni a hanyar garin, ki tsaya a hanya, don motar da ta zo sai ki tare ki duba ni a ciki, kin ji ko?